Yarima Aliyu, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim.
Ɗago kai yayi da sauri ya dubi mahaifiyar tashi sakamakon jin makasudin kiran nasa tun daga Abuja zuwa Kaita. Dubansa ya kai gun Diana da ke rakuɓa a gefen Inna tana ware ido alamar rashin gaskiya. Take ya fahimci batun akwai ƙarya a jikinsa. Inna, kin tsaurara bincike sosai kuwa? Kar a zo a yi abin da za a ji kunya. Tunda dai kin ce Diana ba kunya ce da ita ba, kar a je ko laifinta ne. Aji ya faɗi cikin girmamawa. Binciken uban me zan yi, Habubakar? Wato ƙiyayyar da kake wa uwar Diana kake son maida ta kan diyarta marainiya? To wallahi kayi kaɗan, kayi tsururu. Kuma ai ba shawarar ka na nema ba, bare ka ce za ka tsara min yadda za a yi. Umarni na baka, ka aikata shi yanzu. Miƙewa ya jiki sanye ya ce, Diana, zo mu je. Ku je da jami'an tsaro a kamo yaran da kuka yi faɗan. Ba musu ta bishi suka fice a gidan. Cikin mintunan da ba su fi 10 ba, Jimmalo da Hari suka bayyana a gaban Diana da Inna. Binciken abin da ya faru yayi, Diana ta yi wiki-wiki. Tsananin takaici ne yasa ya kasa magana, don haka miƙewa ya fice daga gidan ko sallama bai yi wa Innar ba. Takaici da bakin ciki ne yasa Aiji wucewa ba tare da yayi wa Inna sallama ba. A ce akan shirman banza a taso shi tun daga Abuja zuwa Kaita don kawai ya ji ƙarya. Kai gaskiya Inna ba ta masa adalci. A nata ɓangaren Inna borin kunya ta shiga yi tana faɗin. Da ba su dungure mata kan ba ai da ba za ta ce su ɗin ba ne. Uwa da ke gefe tana kallon ikon Allah, ajiyar zuciya ta ce kowa ya biye zuciya zai yi da na sani. Allah ya kyauta. Tana kaiwa nan ta miƙe ta shige ɗakinta. Inna maimakon ta yi wa Diana faɗa, rungumo ta ta jikinta tana shafa kanta ta ce, bar su gudaliyata. Duk za su yi saboda ke ɗin da shan Allah ce. A can Abuja ko IG da ya koma ɗage zaman da ya ce zai yi yayi zuwa kwana 3 masu zuwa don gaba ɗaya baya jin daɗin jikin shi. Zaune yake a falon shi yana duba jaridun da aka kawo mishi kasancewar yau Saturday yana gida. Hajiya Maryam ce ta shigo falon cikin wani leshi da ya gaji da haɗuwa. Ta yi kwalliyarta da ta ƙara fito da kyanta. Gefen mijin nata ta je ta zauna ta langabar da kai gefe da ke nuna tana cikin damuwa. Dago kai IG yayi ya dube ta cike da kulawa ya ijiye jaridan hannun shi ya kamo hannunta da ya sha jan lalle ya ce, ya aka yi ne gimbiyata? Menene matsalarki? Kwantar da kai ta yi kan kafaɗar shi ta ce cikin muryar shagwaɓa, Abban Diana, yanzu fi sabilillahi haka zaka zuba ido ka bar Diana a hannun Inna ba makaranta? Ba ilimin addini bare na zamani, sai dai talla da yawon banza, tana ɗauko magana tarbiyyar tana daɗa lalacewa. Rintsa ido IG yayi dan matar tashi ta soso inda ke masa ƙaiƙayi. Kullum da wannan bakin cikin yake kwana yake tashi cikin damuwa ya ce, a har kullum Maryamu ban taɓa da na sanin zama da ke ba. Kina so na, kina son duk wani abu nawa. Sai dai mahaifiyata ita ba ta son ki da duk wani abu da ya shafe ki. Tunda Aisha ta mutu gun haihuwa inna ta alakanta hakan da ke. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ta ba mu Diana. Na rasa ya zan yan amshi yarinyar nan in inganta rayuwarta. Gaba ɗaya yarinyar yanzu in kika ganta wallahi irin yaran nan ne marasa kunya. Ga ƙarya da haɗa sharri. Kuma ita inna ba ta ganin hakan a matsayin laifi. Ita har kullum son Diana ne ba a yi, shi yasa ake mata hakan. Duk wannan Alhaji ni bai dame ni ba, kawai tsoro na ranar lahira Allah zai tuhume ka kan tarbiyyar Diana. Ya kamata dai ka yi wani abu a kai. Shiru ne ya biyo baya, kowa na saka da warwara a zuciyar shi domin neman mafita. Yanar ranar Aiji ya yi shigun tunanin yadda zai bi Inna ta bashi yar shi cikin ruwan sanyi ba tare da sun samu matsala ba. Bayan kwana 2 ya yanke shawarar zuwa kai ta ya tuntuɓi Inna akan maganar. Da Zahar ya isa garin cikin rakiyar jami'an tsaro ko ina ya kaure da jiniya. Yau ta gama suyar wainar rogon ta kenan ya shigo gidan. Don haka arzikin gurin zama ma bai samu ba, sai uwa ce ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Diana, ki yi sauri ki zo ki wuce, rana ta yi. Ki samu ki shishigar da ita kamun la'asar, cewar Inna tana naɗa mata gammo. Da saurinta ta fito ta ci adanta tana gyara mayafanta ta ce, Inna yau in na siyar zan siyo riban a cikin kuɗin, cewar Diana wacce ko kallo mahaifin nata bai ishe ta ba, saboda Inna ta ce mata shi da matar shi ne suka kashe mata mahaifiyarta. Allah ne ma ya tsare da har da ita za su haɗa. Dora mata wainar ta yi ta bi ta har soro tana mata fatan samun kasuwa. Sannan ta dawo cikin gidan ta yi kamar bata san da shi a wurin ba. Wasu hawaye ne masu zafi suka gangaro daga idon Aiji, ganin shi da ya ba miliyan 1000 baya, gashi yar shi ta ɗauki tallan da bai wuce na 1000 ba, za ta je ta yi gogayya da maza. Share hawayen ya sannan ya ƙarasa kusa da Innar. Tsugunawa ya ce, Inna barka da rana, mun same ku lafiya? Sai da ta gama shan ƙamshi sannan ta ce lafiya. Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, Inna dama na zo ne neman alfarma a gunki.
Ki ban Diyana mu tafi Abuja a sa ta makaranta, zamanta a haka bai da amfani. In kika yi la'akari da cewa tas inna ta ɗauke shi da mari wanda ya sa shi yin shiru ba dan ya shirya yin hakan ba. Lalle inna kin kai ƙwaruwa. The whole IG guda rintsa idon shi ya dafa gurin cikin tsantsan mamakin mahaifiyar tashi da ta maida marin fuskar shi kamar abin wasa. A sa ta a makaranta ko kuma kuɗi da nufin ku a kanta na son ganin bayanta, to ba zan baka ba. Kai daga yau ka kuma zubar min da magana makamanciyar wannan, wallahi sai ka gane kuranka. Bace man da gani sullutu bawon mace, cewar inna bakinta har kumfa yake yi.
Bai ce komai ba, ya miƙe ya fice daga gidan. Jami'an tsaron shi da ke waje suna jiran sa suka mara masa baya. Suna cikin tafiya ya hangi Diyanar gurin wasu leburori ta ijiye tallan tana ta rawa a tsakiyar su, suna mata tafi, wani har jan hijabin ta yake yi. Rantsa ido aijiyar yana karanto duk addu'ar da ta zo bakin shi. Umarni ya ba da a ɗauko masa ita, ba musu jami'i ɗaya ya fice a motar ya isa inda take. Bai ce komai bai sun kuto ta tana ihu ya sa ta a motar kusa da mahaifinta. Direba ya ja suka bar garin da hanzari. Tun da ta waigo ta ganta zaune kusa da mahaifin nata sai ta ji bakinta ya tsuke, ta daina kukan dan ta san inda inna na da rai ba wanda ya isa ya mata tilas. Ko da suka isa Katsina airport aka kai su, lokacin da jirgin zai tashi ne Diana ta fara ihu tana faɗin wayyo Allah na, inna ta za su kai ni sama jannati. Wayyo kayan ciki na duk sun kwashe su. Wallahi amai zan yi, ku sauke ni. Da yake a daure take da seat belt ba wanda ya bi ta kanta. Suna isa Abuja kai tsaye gidan shi aka kai shi, shi da Diana. Hajiya Maryam na zaune a falo ta ga mijin nata ya shigo ya taso ƙiyar Diyanar a gaba tana turo baki gaba. Cike da farin ciki Hajiya ta miƙe ta kamo Diyanar tana faɗin alhamdulillah, ‘yata ta dawo gare ni, Allah na gode maka. Da sauri Diyana ta ƙwace hannunta ta matsa gefe ta ce cike da tsiwa da rashin kunya, ‘yarki ko dai ‘yar kishiyarki da kika kashe, ai wallahi ni ma ni ce ajalinki, ta faɗi ba tare da tsoron kowa ba. A fusace Aji ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda nan take ta saki fitsari ta fashe da kuka. Da sauri Hajiya ta shiga tsakaninsu ta ce haba Alhaji, ta ya zaka da ke yata? Ai yarinya ce, abu komai a sannu, in ka ce da zafi zaka bi komai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ta karasa maganar cikin sigar rarrashi. Wuri aiji ya nema ya zauna yana huci don gaba ɗaya haushin Diyanar yake ji, kamar ya ta dukanta sai ta daina motsi.
Jan hannun da Hajiya ta yi da ba zata ta bi ta ba, amma tuno zafin hannun aiji bata san lokacin da ta bi ta ba, tana kuka. Sashin yaran gidan ta kai ta, dawowarsu daga makaranta kenan, suna ganin Hajiyar kowa duka yana gaishe ta. Amsa ta yi cikin walwala ta ce wa yar babbar wacce za su yi sa'anni da Diyana, Munawwara, ga sistan kunan ta gurin innar ku ta kai ta. Maza ki sa ta yi wanka ta kintsa ta ci abinci kafin in dawo. Bata jira amsar sa ba ta saki hannunta ta koma gun mijinta don ta kwantar mishi da hankali, don ta fahimci a cikin zafin rai yake. Ruwa ta ɗebo masa mai sanyi ta bashi ya sha, sannan ta ja shi zuwa ɗakinsa. Ta taimaka masa ya rage kayan jikinsa, sannan ta je toilet ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga. Kafin ya fito ta fito masa da kayan da zai sa marasa nauyi, sannan ta kwaso abincinsa ta kawo ɗakin. Ina fitowa taimaka masa ta yi ya kimtsa, sannan ta zuba masa abincin ya ci ya sha ruwa, ta kwashe kayan sannan ta dawo. Jikin shi ta je ta kwanta, ta ce cikin taushin murya, Abban Diana, ina fatan dai da yarda da amincewar inna kuka taho, dan na ga tafiyar kamar ba shiri kuka yi ta ko? Ta karasa maganar tana wasa da hannunsa. Murmushin takaici sannan ya ce, Maryamu, ba da izinin inda na taho da Diana ba. Daga haka ya kwashe duk abin da ya wakana ya shaida mata. Sosai tausayin mijin nata ya kama ta, wasu siraran hawaye suka shiga zubo mata. Cikin kuka ta ce, shekara da shekaru abban Diana rashin jituwa kai da mahaifiyarka duk dan saboda ni. Da sauri ya rungumo ta jikin shi fara rarrashinta da kalamai masu daɗi. Daina kukan ta yi sannan ta ce a yi gaggawar saka Diana makaranta nan akwai duhu na jahilci a tattare da ita, saboda a samu ta natsu, duk wani sakarci daina shi za ta yi in Allah ya yarda. Hajiya, ki yi haƙuri da halayenta. Ko kaɗan Diana ba ta da kunya, don Allah ki zama mai juriya, wata rana zai zama labari. Aji ya faɗi cikin sigar rarrashi. Murmushi ta yi sannan ta ce, uwa ce fa ni Alhaji, kada ma wannan ya dame ka, insha Allahu zan jure har zuwa lokacin da za ta fahimci gaskiya. Cewar Hajiya tana murmushi. A can kai ta kuwa da inna ta ga har la'asar bata ga Diyana ba, mayafinta ta ɗauka ta tafi neman ta hankali a tashi.
Inna yawo take lungu da sako na garin neman Diyana tun tana sa ran ganin ta har ta soma fidda rai. Zuwa yanzu kuka take wiwi. Ta sha kwanar lungun gidansu ta haɗu da Audu, ɗaya daga cikin leburorin da aka ɗauki Diyana a gunsu. Ganin tana kuka ne yasa ya ce, Innar Diyana, lafiya kike kuka kuwa? Cikin kuka ta ce, Diyana ce tunda ta fita da talla ban ganta ba.
Na neme ta har na gaji, ta karasa maganar cikin matsanancin kuka. Diana ai tun ɗazu wasu 'yan sanda suka ɗauke ta, ta kai talla gurinmu, sun tafi da ita a motocinsu masu jiniya, cewar Audu cikin yanayi na tausayawa. Ai inna bata jira ya gama bayanin ba ta juya da gudu ta nufi gun Isa mai waya tana faɗin, shikenan gudaliya ta, Habubakar ya kai min ke inda za a kashe ki kamar yadda aka kashe mahaifiyarki. Wayyo ni Fatima, ina zan sa rayuwata ba marainiyar Allah. A haka ta ƙaraso gun Isa, jama'a sai kallonta ake yi. Isa na ganin ta ya taso da sauransa yana faɗin, inna lafiya kuwa? Bata ba shi amsa ba sai cewa da ta yi, ka kira min yaron nan mara mutunci. Na ce ka kira min Habubakar yanzu nan, ta ce cikin ƙaraji. Jikin Isa har rawa yake, ya danna lambar baban Diana. Haji na zaune a falo ya ji ƙarar wayar da ya ware domin inna. Dama ya san za a yi hakan, don haka cikin dauriya ya ɗaga wayar. Isa na jin an ɗaga miƙa mata, yana bata ta fara da cewa, yau na tabbatar da cewar Habubakar kai ba jini na ba ne. Wato na hana ka tafiya da Diana shine ka sace ta ka kai min ita inda za a kashe ta. To wallahi cikin daren nan ka kawo min yata. In naki yi haƙuri, amma batu na gaskiya Diana ba za ta dawo gunki ba saboda tsarin da kika ɗora ta akai. In muka koma ga Allah ni za a tuhuma game da amanar ta da Allah ya bani. Inna ina miki biyayya, sai dai wannan karan Diana ta dawo kenan, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Yana kaiwa nan ya kashe wayar gaba ɗaya ya kwantar da kanshi jikin kujera yana tunanin mafita game da matsalar inna. Inna ko jin ya kashe ne yasa ta shiga surfa masa zagi tana birgima a gurin. Ita ala lallai dole sai Isa ya kai ta Abuja. Da ƙyar Isa ya rarrashe ta ya kai ta gida. Ranar kwana ta tana kuka. Inna uwa ta yi rarrashin har ta gaji. Aji na kashe wayar miƙe baya ya nufi ɓangaren yaran shi. Aiko suna ganin shi kowa ya taso ya zo ya rungume shi suna masa sannu da zuwa, banda Diana, wacce tun da ya shigo take doka masa harara gami da taɓa bakinta. Zama ya cikinsa yana sauraron kowa da damuwarsa. Abul Kaina ne ya ce, Daddy, waccan antun ba ta da kirki, tun ɗazu take ta dukan mu, ya faɗi yana nuna Diana. Dago ido ajiya ya dubi Dianar da ta cika tana jiran ko ta kwana. Murmushi ya sannan ya ce, laifi kuka yi mata shi yasa ta doke ku. Taɓa baki ta yi ta kau da kanta gefe. Kallon ta kawai aiji yake cikin nuna kulawa ya ce mata, mama na ya bakunci, ya faɗi lokacin da ya kamo hannunta. Ƙoƙarin ƙwace hannun take yi amma ta kasa, don haka shiru tai tana kallon shi ba tare da ta amsa ba. Murmushi ya ce, cikin satin nan zaki makaranta ki samu ilimi dan ki koma gun innarki ki kula da ita. Sai a lokacin ta yi magana jin ya ambaci inna. Ni a maida ni gunta, bana son makarantar, ai saboda rashin makarantar ne yasa ka tsani mamana har kuka kashe ta dan ita bata da ilimin boko. To ni ma bana son makarantar. Sosai batun ya taba zuciyar shi, amma ya san Diana bata da laifi. Mai laifin inna ce dan duk ita ce ta cusa mata kiyayyar shi a zuciyarta. Bai ce komai ba, ya saki hannunta ya baro ɗakin yana sake-sake a zuciyarsa. Wasa farin girki. Tun inna na sa ran ganin an dawo da Diana har ta fara cire rai, hakan ne yasa ta fara shirin zuwa Abuja da kanta. Diana zuwa yanzu ta saduda da batun komawar ta gan inna, dan ta ga ko maganar ba a mata, duk rashin kunyar da take musu ba wanda ya bata kanta, kowa sabgar gaban shi yake yi. Kamar yadda suka tsara aiki da Hajiya Maryam kan cewa makarantar kwana za a kai Diana can birnin Lagos, hakan ce ta faru. Duk wani abu da ya kamata a tanadar mata na jin daɗi a makarantar an tanaje shi. Ko da aka ce ta fito za a kai ta makarantar bata damu ba, don ta ɗauka je ka dawo ce, kuma tana da yaƙinin innarta ba za ta bar ta ba a hannun maƙiyanta. Hajiya Maryam ce ta tafi kai ta makarantar saboda aiji na da taron gaggawa da zai halarta. Ko da Diana ta ga Hajiya Maryam za ta tafi, da gudu ta zo gurinta tana kuka. Cikin kuka ta ce, har yanzu ƙiyayyar da kike wa mama na bata bar zuciyarki ba, shi yasa kika kawo ni cikin wa'annan ƙabilan su kashe miki ni ko? Ta yi mata tambayar tana zub da ƙwalla. Hawaye ne suka taru a idon Hajiya Maryam. Cikin dauriya ta ce, daidai da rana ɗaya Diana ban taɓa ƙin mahaifiyarki ba, ina son ta kuma ke ma ina son ki. Kaddara ce ta gifta da ƙarar kwana ya sa mahaifiyarki ta rasu, amma ba ni na kashe ta ba. Kuma nan da na kawo ki mahaifinki ne ya sa ni in kawo ki. Ke da mahaifiyan nawa dama mahaifin nawa dama cikin ku waye masoyin nawa? Ai dukkan warja ce. Ni dai na bar ku da Allah kawai, azzalumai. Tana kaiwa nan ta juya gun kayanta ta zauna ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka. Jiki a sanyaye Hajiya Maryam ta baro Diana ba don tana son yin hakan ba. Hostel aka kai Diana inda take bin kowa da ido. Gashi abin takaicin Yarbanci kawai ke tashi da Turanci. Gashi ita ba wanda take ji a jiki. Har aka kai ta ɗakin su bata ga Bahaushiya ko ma mutum ɗaya ba. Zama ta gefen gadonta ta yi tagumi, hawaye na biyo Idanta, tausayin kanta duk ya kama ta da tunanin innarta. Ji ta yi an dafa mata kafaɗa, da sauri ta ɗago kanta don ganin wanda ya dafa ta. Wata kyakkyawar yarinya ce wacce bata wuce shekarunta ba, tsaye tana mata murmushi. Ga mamakin Diana, sai ji ta yi ta yi mata magana da Hausa. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.